Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Sharrin Kishiya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 16 mun sai ne inda washe gari Abdul da Binta suka zo daga makaranta, suka samu mahaifiyarsu. Ya makaranta? Suka ce lafiya lau ba matsala. Sai suka ajiye jakansu. Mama, kuka ce Awal zai same mu a makaranta, sai muka ji shiru. Mahaifiyarsu ta ce ku yi wanka sai ku ci abinci kamin ku yi wani magana. Sai suka ɗiba ruwa suka yi wanka. Deluwa hankalinta bai kwanta ba, sai ta kama hanyar zuwa gidan boka. Tana isowa sai bokan ya ce Auwal bai mutu ba. Ta ce a kashe shi kawai. Ya ce ba zai mutu ba domin wadda ya haɗu da shi masanin magani ne sosai, sai dai a rufe masa baki ba zai iya magana ba. Ta ce ba matsala. Za ki kawo 10,000? Ta ce ba matsala, zan kawo maka.
Akan kina zamo jarumai, Nafisa jarumar mata. Sunan Nafisa ya zagaye dukan duniya kusan manufata. Jihar Kano suna da Nafisa, mutan Katsina na da Nafisa, jihar Kebbi.
Yayin da sarkin Gagare suna zama tare da dogarinsa, suna cikin magana kan matsalan da suke fama da shi a garin. Maharbin ya shigo da Awal cikin gari, sai ya nufi gidan sarki. Yana isowa sai ya aje Awal a gefe. Ya gaida sarki ya ce ranka daɗe, wannan yaro na same shi ƙarƙashin bishiya yana numfashi da kyar, shi ne ɗauko shi in kawo maka gan shi. Awal yana so ya yi magana sai ya ji bakinsa kamar an rufe, ba zai iya ba. Mai gari bai yarda da shi ba, ya ce wannan yaro ban yarda da shi ba domin haka ake yi. Daga baya ya samu dama sai ya gudanar da abin da ya kawo shi. Maharbin ya ce fa amma fa baya magana. Sarki ya ce da alama. Sai ya ba da umarni aka kai shi gidan kurkuku. Maharbin ya tafi. Yayin da Nafisa ta samu sauƙi tana aiki a gida, Deluwa tana dariyanta tana cewa dama abin da mahaifiyarki ta yi zai ɓoye ne? Kaɗan ma kika gani sai an fara gudunki. Nafisa kuma ba ta kula ta sai aikinta. Kowane rana suna zuwa gona da mahaifinta kamar yadda suka saba, kuma kowane rana Deluwa tana neman tsokananta amma ba ta kula ta. Wata rana Deluwa ta aje bucket nata a ƙofar ɗakin Sale. Nafisa kuma tana aiki sai ta gan bucket ta ɗauka tana aiki da shi. Deluwa ta fito daga ɗakin ta ce munafuka, bucket ɗina ne zaki ɗauka kina aiki da shi? Kin sa maganin abincin mijinki aka kore ki, shine bucket ɗina zaki aiki da shi? Wallahi baki isa ba, so kike ki sa min magani a ciki ko na mutu?
Suna da Nafisa, har na na da Nafisa, jihar Kaduna na ga Nafisa, yan Yobe na da Nafisa, jihar Borno na ga Nafisa, Taraba suna da Nafisa, gabas da yamma kudu arewa na zagaya duka na da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Nafisa ta ce sai ta fara yin kuka. Daidai lokacin ne Sale ya yi sallama, ya hango Nafisa tana kuka, ya yi sauri ya same ta. Me ya faru? Ta ce dama ina cikin aiki na ga bucket a ƙofar ɗakin ka shine na ɗauka. Deluwa ta fito tana zagi na. Ya ce ki yi haƙuri ki shiga ɗaki. Nafisa ta shiga ɗaki kayanta. Sale ya sami Deluwa ya ce wannan ne ƙarshe da za ki yi wa yarinyar nan magana. Ko me ta yi ba ruwanki. Ko ta zage ki kar ki yi mata magana, ni za ki zo ki samu ni a gidan nan. In babu za ki bar gidan nan. Deluwa ta ce sai dai ita dai ta bar gidan nan. Sale ya yi shiru bai sake mata magana ba. Nafisa kuma ta zauna a ɗaki tana addu'a Allah ya turo da Auwal gida ko ina yake, sannan kuma Allah ya kawo musu ƙarshen wannan tuhume-tuhumen da ake musu. Duk wanda ya musu sharri Allah sa ya koma kanshi. Kowane rana idan ta yi addu'a haka sai ta ji zuciyarta ya kwanta har ta samu ta yi bacci. Bayan shekara ɗaya da kammala karatun Binta da Abdul, ba su jima ba suka samu aiki. Sani da matarsa suna zaune, suka je aka yi sallama suka hango yaransu suna shigowa da murmushi. Me ya faru? Mama, mun samu aikin gwamnati. Sani ya ɗaga hannunsa biyu sama ya ce alhamdulillahi, ya Allah na gode maka. Sai murna suke yi. Mama, Nafisa fa tana gida. Cikin ƙaramin lokaci Binta ta kama hanyar zuwa gidansu, ta yi sallama a ƙofar ɗaki. Nafisa ta amsa ta fito 'yar makaranta.
Amma babun ga tamkar tauba, tana da dogon hanci kudu ba, tana da dimple ba wai ba, zancen gaban ya karya ba, tana da kyau fa ba wai ba, in dai akan ta ne na.
Binta ta ce a'a, ni ma'aikaciya ce, na samu aiki, ki bar wasa. Wallahi na samu aikin gwamnati tare da Abdul.
Nafisa ta yi murmushi ta ce to sai godiya. Binta ta ce Auwal har yanzu bai zo ba. Nafisa ta saukar da kanta kasa ta yi shiru. Binta ta ce ki yi haƙuri, mu tafi gidanmu mana. Ta ce ina so in yi ma baba abinci kuma akwai aikin da ya bani in yi masa. Ta ce ba komai, idan kika kammala sai ki same ni a gida ko? Ta ce to. Binta ta tafi. Salman kowane rana idan zai kwanta sai ya tuna Nafisa, ji yake kamar ya je kawo ta domin ya fi jin daɗi idan suna tare, kuma gashi mahaifin shi ba lafiya. Salman ya samu mahaifiyar shi ya ce mama ya jikin baba? Ta ce da sauƙi. Ya shiga ya samu mahaifin shi ya ce baba ya jiki? Da sauƙi. Ya ce baba ina tunanin kamar ba mu yi ma Nafisa adalci ba, domin ko da yaushe idan na zauna ko ma kwanciya zan yi sai in tuna da Nafisa abin da take mini. Wallahi ba na sake jin daɗi. Kuma gashi wannan maganan da ake ta faɗi cewa mahaifiyarta ta sa wa babansu maganin abinci. Wani ya ban labari yadda abin ya faru, ya ce min kishiyar mahaifiyarta ne ba ta da hankali, duk abin da yake faru a gidan ita ce take hassadawa.
Aminta duk inda take zan ta, garin mu zan yi mai rata, domin Nafisa yar gata. Ko za ni sai da gonar gado, buri na ni na aure ta, ta zama jijiyar zuciyata, na rasa.
Kuma ita ne ta samu mama ta faɗa mata wannan magana. Baba idan ka lura lokacin da muke zuwa gidansu sai kishiyan ita kaɗai take zama, yaranta sai shaye-shaye, wasu sai sata, wasu kuma sai bin maza. Har ma na nema ma kaninta makaranta, yanzu ban san ya yake ba. Mahaifin shi ya ce to dama ni ban ga amfanin tafiyarsa ba, bana so in takura ka ne kawai, shi yasa bai yi maka magana ba. Mahaifiyarsa ta ji maganar da suke yi sai ta shigo ta ce yanzu mai gida baka da lafiya shine kana ba shi shawara ya kawo wannan yarinya a nan gida? Mahaifiyarta ta sa maganin abinci wa babanta fa. Salman ya ce mama ai an ce kika ce ba ta sa maganin abincin ba. Wallahi mama bana jin daɗin zama ba tare da ita ba. Duba yadda na rame, ba za ki ji tausayi na ba? Baba ka yi mata magana. Ta ce to ba za ta zo nan gida ba. Baban shi ya ce da ina da lafiya da sai mu je tare. Cikin ƙaramin lokaci Salman ya shiga hanya. Bayan wasu awanni Salman ya isa garin su Nafisa. Ya yi sallama a ƙofar gida, Nafisa ta amsa. Ta hango shi zuciyarta ya sinke, sanda zuwa, yauwa ya amsa. Ta ce amma ina fatan ba da cin mutuncin ka zo ba. Ya ce haba matata, lokacin da kika tafi wallahi ba da so na ba, ki yi haƙuri. Ta ce kar ka damu, ni ba a koya min in dinga riƙe mutum a zuciya ba. Tuni na manta da abin da ya faru, domin duk abin da ya faru da ni ina ɗauke shi ne in yi haƙuri, domin Allah ne ya shirya min haka.
Zuciyata na rasa ta sai makabarta, in har na fi na aure ta na daina kula duk yan mata, kamar ta ni ban hango ba, murmushin ta ba din yawa, ba ta faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba.
Salman ya ce ki yi haƙuri, ba da sona kika bar gidanmu ba. Mahaifiyata ce tana jin maganganun mutane a waje. Ta ce ba damuwa, ni fa na manta da komai. Ya ce bari in faɗa miki wani abu, kishiyar mahaifiyarki ne ta samu mahaifiyata ta faɗa mata cewa a yi hankali da ke domin mahaifiyarki ta sa wa babanku maganin abinci ya ci ya mutu. Shi ne ta ji wasu suna faɗin haka. Wallahi sharri aka yi mana, kar ka damu. Ta ce wallahi sharri aka yi mana, ka koma gida kar ka damu, yanzu haka ina da aiki. Ya ce ba za mu tafi ba? Ta ce ba na zama da waɗanda ba su yarda da ni ba. Ya ce haba matata, ai na yarda da ke ne kamin in zo. Wallahi ba na kokonto a kanki, na yarda da ke 100%. Yanzu ina kake so mu tafi? Ya ce gida. Sai Sale ya yi sallama. Suka amsa waye wannan? Nafisa ta ce Salman ne. Sale ya ce Salman ina so mu haɗu da iyayenka mu yi magana kamin mu fara tunanin ko Nafisa za ta koma gidanka. Ya ce ba laifi za su zo. Sale ya ce Nafisa ki shiga gida. Ta shiga gida, Salman sai ya tafi. Bayan da Sale ya shiga ɗaki, Nafisa ta yi sauri ta same shi ta ce Baba, Salman ya faɗa min cewa Deluwa ta sa mahaifiyarsa ta ce masa ai mahaifiyata ta sa maka maganin abinci. Ya ce ko ma menene su faɗa, koma gidansu sai mun haɗu da iyayensa in ba su sharaɗi, idan sun yarda sai ki koma. Idan ma ba su yarda ba akwai wadda yake zama da mai gari, lokacin da ya ji labari cewa kina gida Ya tambaye ni ko an sake ki, to ni kuma ban bashi amsa ba.
Tana da natsuwa ba wai ba, bata damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa, tabbas ba zan yi kuka ba. Dole kun ga aiman murna, na samu mai cikakken suna. Ranar ba zai yi ne bacci ba domin na
Ta ce to Allah ba mu mafi alheri. Ya ce amin. Sai ta koma ɗakinta. Deluwa kuma ta ji labari kan cewa Salman ya zo ƙofar gidansu. Sai ta fara neman Nafisa da magana, Nafisa kuma ba ta kula ta. Ta ce Nafisa, ba ki sake zuwa ɗauka buket ɗina ba. Dama lokacin da na yi miki magana, domin ya kamata ki dinga sanar da ni idan za ki amfani da kayana. Nafisa ko kallo ba ta yi mata ba, sai aikinta take yi. Deluwa ta koma ɗakinta. Ba da jimawa ba Zulai ta shigo. Deluwa ta ce kin ji labari cewa mijin Nafisa ya zo gidan nan? Zulai ta ce a'a. Daga ina kike? Ta ce daga gidan wasa. Na kammala shara ne shine na zo gida kayana.
Cika burina, tunaninta nake kowane saƙon har cikin mafarki na. Domin da zuciya nake son ta, zan so ku gane zance na. So ya wuce tunanin kowa, sanadin sa akan zama gawa, waɗansu ko suna.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 18.
Kokawa na kan waɗansu na shanawa, so ba ruwan shi wai da yaro, tsawo yana dagewa. Dabbobi ma suna soyayya cikin har da magewa. Mai so baya da sauran kallo, wanda bai so ai masa gwalo. Zuciyarsa na yin lilo, gudu take kamar ɗan ƙwallo, tsalle take tana yin shillo. Wanda ne yake soyayya zuciyarsa ba ta akilo. Hakan ya sa na damke Nafisa, hakan ta dole zan iya gasa. A zuciyarsa ya mun.